سوف يعلمون.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dear brothers and sisters in Islam. Welcome back to another episode of the weekly Friday Challenge. Today is the 27th of Muharram 1441, which is the 27th of September 2019. And today's khutbah is coming from the Memorial Mosque of Moscow. And today the Imam actually gave the sermon from the verses of Surah Al-Ra'd, so the 13th surah of the Holy Quran. And the main ayah, the main verse that came to mind now is the 37th verse of the surah, which Allah subhanahu wa ta'ala said, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. So Allah cleans away, or Allah shades off, or Allah remove what He wills. يمحو الله ما يشاء ويثبت, and He, only He, Allah, confirms or keep what He wills. وعنده أم الكتاب, and it is with Allah the mother or the basis of the book. This, some ulama, some scholars say, is referring to the first part, يمحو الله ما يشاء, Allah removes or Allah cleans off, referring to the revelations before Quran or other revelations that Allah sent, and some people change, and now Allah sent back the Quran. And ويثبت is what Allah confirms in the books and what Allah confirmed in the Quran and what He sent as a confirmation of the previous part of the previous revelations. This is some explanation or exegesis by some scholar. Some say it is about the good deeds and the bad deeds. So Allah can clean some bad deeds. Allah can clean some bad deeds, and He will confirm the good deeds of the believers, of His servants that work under His will. And وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ, and the basics and the foundation and the base and the mother of the book is with Allah subhanahu wa ta'ala. This is a very important ayah, and this will let us or will remind us to always remember Allah and seek for His forgiveness so that He clean off, He remove our sins, and He maintain, He confirm our good deeds. May Allah forgive us all, and please continue to put me and all others in your special dua. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu na ƙalubalen Juma'a. Yau shine 27 ga watan 1 Shekara 1441, wanda ya daidai da 27 ga watan tara, watan Satumba kenan, shekara ta 2019 miladiya in ya tabbata. Yau huɗubar mu tana nan daga masallacin tarihin Moscow, wanda liman ya yi bayani ne akan ayoyin da suke zuwa daga Suratul Ra'd, farko farko ce tsakiya tsakiya, ayoyi 30 haka na Suratul Ra'd. Amma ayar da ta faɗo yanzu wanda in ke so in yi mana bayani ko in ɗan tunatar da mu akai shine aya ta 37, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce: yamhullahu ma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ma'ana Allah shine yake gogewa, yake cirewa abin da ya so, abin da ya ga dama, kuma shi ne ke tabbatar da abin da ya ga dama, kuma a gare shi ne uwar littafi. Ma'ana Allah, malamai sun yi bayanai, kaɗan daga cikin bayanan shi na wa'insu suka ce farkon ayar, ma'ana rabin farko, yana magana ne akan Allah yana shafewa daga hukunce-hukuncen ko kuma daga abubuwan da suka zo a addini, a littattafan da aka zo da aka saukar kafin Alƙur'ani, kuma yana tabbatar da abin da ya so a cikinsu da kuma a cikin Alƙur'ani. Ma'ana mun sani cewa Alƙur'ani ya zo ne don ya tabbatar da daidai ɗin wa'annan littattafan, kuma ya ba mu ansa akan abu ko laifuka ko kuma canje-canjen da mutane suka yi bayan annabawa sun wuce. Ma'ana a cikin Attaura, Injila, Zabura an samu canje-canje. Ƙur'ani da ya zo sai ya tabbatar da wa'yansu, sai ya goge wa'yansu. Wa'yansu malaman suka ce a wannan ana magana ne akan yadda Allah yake goge zunuban bayinsa daga cikin littattafai, kuma yake tabbatar da ayyukansu na alkhairi. Ma'ana Allah shi ya so duk lokacin da ya ga dama zai yafe mana, ya goge da kurakuranmu, kuma ya tabbatar mana, har ma wani lokacin ya ƙara mana aikin lada a cikin littattafanmu. Allah, muna roƙonka da ka ci gaba da gafarta mana. Allah, ka ba mu ikon neman gafararka, kuma in mun nemi gafarar Allah ka gafarta mana. Allah, ka gafarta mana da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah, ka ba wa marasa lafiyar mu lafiya. Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta masu. Mu da ba mu rasu ba, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Allah ka haɗa mu da su a cikin aljanna, da mu da masoyanmu da malumanmu da ƴan uwanmu da kowa da kowa musulmi wanda yake bautar ka cikin ikhlasi daidai gwargwado. Don Allah ku ci gaba da sani da kuma sauran ɗalibai, almajirai, mujahidai a cikin addu'arku. Mun gode, sai wani satin in Allah ya kai.
لا لن يطول البعد عن نصر، ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أملا، إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا.
فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار، وارقبوا الرايات تصلى برياح الانتصار.
فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار، وارقبوا الرايات تصلى برياح الانتصار.
مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون.